What's up, curious guys? Ɗaya daga cikin curious guy ya buƙaci mishi bayani akan time dilation. Ya ce shi abun ya daure mishi kai. To, da wanda ba san menene time dilation ba da shi gaba ɗaya, zan ba ku misali da fi kowanne sauƙi. Na farko, wannan masanin kimiyya mai suna Albert Einstein shi ya gabatar da wannan theory of relativity, wanda a ciki shine akwai time dilation, wanda yake cewa the faster you move through space, the slower you move through time. Yanzu misali a ce 'yan biyu ne, sai ɗaya ya hau jirgi, jirgin da zai iya yin gudun speed of light, wato gudun haske. Ya hau, sai misali a ce ya tafi sararin samaniya. Misali a ce mu muna Milky Way galaxy ne, to galaxy da yake kusa da mu shine Andromeda galaxy. Sai ya ce bari ya je Andromeda galaxy ya dawo. To wannan zai ɗauke shi wasu shekaru ne kawai saboda irin ratan da yake tsakanin Milky Way galaxy namu da kuma Andromeda galaxy. To da ya tashi zuwa, shi a ganin shi ya shafe wani shekara 1 ko 2 ne, amma idan ya dawo ne, ya tashi dawowa, idan bai ci sa'a ba zai samu duk waɗanda suke duniya ma sun mutu, an shafe su, babu labarin su. Saboda kai kana gudun da ya kai gudun haske ne a wancan lokacin. So as much as kana gudun can, to time naka kuma zai dinga tafiya da hankali ne, ba kamar wanda baya sauri ba. Shi yasa Albert Einstein ce the faster you move through space, the slower you move through time. Ma'ana idan dai kana sauri ne a sarari, to zai zama kuma lokacin ka baya sauri a zahirance. Idan ka shafe wasu mintuna ne ka je ka dawo, zaka iya samun wanda ka sani ya tsufa. Kamar yanzu wannan dan uwan nashi dan biyun zai je ya iya dawowa ya samu ya tsufa. Misali idan ya ce bari ya je, sai ya manta wani abu, ya dawo na dan wasu mintuna kawai, zai iya samun wancan ya tsufa. Saboda me? Saboda shi yana gudu da ya kai saurin gudun haske ne a wancan lokacin. So dole idan ya je, shi zai ga kamar ya wasu mintuna ne, amma a nan duniya fa an shafe shekaru ne. To idan ya ce ya yi shekara 1 ko 2 kuma zai je ya dawo, duk wani abin da ya sani zai zama babu shi, saboda zai zama an yi shekara akalla miliyan ko sama da haka ne. Ma'ana dai in ya je ya dawo, duk abin da ya gani zai zama wanda ya dawo ya faɗa musu ma babu su, babu labarin su, duniya ta canja, amma ba na da duniya ba ke a wancan lokacin. To a taƙaice shine idan kana cikin sarari mai sauri, to time naka zai kasance baya tafiya da sauri. Idan kuma kana sarari da bayi da sauri, to time naka kuma zai kasance yana tafiya faster. Yanzu kamar mu, time namu yana tafiya faster fiye da wanda yake tafiya a sarari cikin sauri. Bari in ƙara baka wani misali da zaka fahimta. Yanzu ko ka san ta yaya kuda yake ganin mu? Saboda kuda yana da sauri, sannan kuma hakan ne ma ya saka za ka kamar yana da sauri. To shi yanda yake kallon mu, mu a yanda yake kallon mu, yana kallon mu kamar muna slow ne. Kamar muna tafiya a cikin slow. Yanzu kuda idan zaka mare shi, kai ka kai hannunka da ƙarfi ne, shi kuma zai ga kamar ka kai hannunka da hankali ne. Akwai misalsalu irin haka da yawa, misali kamar Isra'i da Miraji, kamar 'yan Ashabul Kahfi da dai sauransu. Duka wannan sun kasance suna different spaces ne, shi yasa time nasu ma ya kasance daban-daban ne. Ai zaka tashi ka ga ai kai kayi baccin wani minti 5 ne, amma sai ga kuma an share ɗaruruwan shekaru, sai ka rasa ta yaya ya faru. To sai dai ga tambaya na nan, amma curious guys dai kaɗai za su iya amsawa. Tunda na ce idan kana tafiya a cikin sauri, saurinka yana sa lokacinka kuma ya zama yana tafiya a hankali. Ma'ana kana ƙara sauri, lokacinka kuma yana ƙara tafiya a hankali ne. To ga tambaya na anan, me yasa zomo yake shekara 6 zuwa 7 kawai duk da saurin shi, kunkuru kuma yake shekara 150 duk da kasancewa baya sauri? Ka amsa mana a comment section. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.